Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kafofin watsa labaran Canada sun yi hasashen cewa jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi ta Liberal mai mulki na kan hanyar lashe wa'adi na huɗu a jere. Injiniyoyi sun dukufa cikin dare domin dawo da wutar lantarki a Spaniya da Portugal bayan da aka samu katsewarta a jiya Litini. A Najeriya, mayaƙan Boko Haram sun halaka kimanin mutane bakwai yayin wani hari da suka kai ƙaramar hukumar Chibok a jihar Borno.
Akwai rasuwa da aka yi, ana wajen makokin rasuwa kawai a hankara kawai sai ga mashina sai harbi kawai. Mutane sun tashi sun fara guduwa, ana bin su kamar dabba a jeji, ana ta harbe su. Suka banka wuta ma wasu church da gidaje.
Har wa yau a Najeriya, tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya zargi shugaba Tinubu da ƙoƙarin mallake ƙasar.
Tinubu gane cewa duk Najeriya kayansa ne. A zo a ce ya amfani da mulkin Najeriya wanda yake hakkin kowa da kowa ne akan yakar hamayya. To na ganin dabara ce wata gurguwa. In bai hankali ba abin zai ci shi.
To za kuma ku ji yadda likitocin ƙashi a jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin ƙulla alaƙa da masu ɗauri na gargajiya domin kyautata aikinsu. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Kafofin watsa labarai a Canada sun yi hasashen cewa jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi ta Liberal mai mulki na kan hanyar lashe wa'adi na huɗu a jere a wani zaɓe da ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin zaɓuka mafi muhimmanci a tarihin ƙasar. Zuwa yanzu dai ya yi wuri a iya cewa jam'iyyar ta lashe kujerun da ya kamata su ba ta damar kafa gwamnati a ƙashin kanta. Sai dai da alama Firaministan ƙasar Mark Carney, wanda ɗan koyo ne a siyasa, na dab da ci gaba da riƙe kujerarsa. A baya dai ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna jam'iyyar na can baya. Zaben da ya fi armashi ne tsakanin masu sassaucin ra'ayi da kuma jam'iyyar Conservatives ta masu ra'ayin mazan jiya, yayin da ake tsaka da cacar baka tsakanin ƙasar da shugaban Amurka Donald Trump wanda ke son mallake Canada. Abin da ya sa abin da ya taka rawa a zaɓen. Yanzu haka dai magoya bayan jam'iyyar ta masu sassaucin ra'ayi ta Liberals na can na ta bureɗe a shalkutar jam'iyyar da ke birnin Ottawa. Injiniyoyi sun dukufa cikin dare domin dawo da wutar lantarki a cibiyoyin sadarwa a Spaniya da Portugal bayan da aka samu katsewarta a ƙasashen biyu a jiya Litinin. Babban jami'in ma'aikatar wutar lantarkin Spaniya ya ce zuwa yanzu an maido da wutar a kashi 90 na biranen ƙasar. Amma da maraice mutane da yawa sun ci gaba da yin amfani da kyandira da fitilu domin samun haske a gidajensu.
A lot of streets have been plunged into darkness and many of the restaurants and bars.
Wakilin BBC ya ce tituna da dama sun fada cikin duhu inda za ka ga jami'ai na nuna wa mutane inda za su bi saboda fitilun kan hanya sun ɗauke. Kana hatta a wuraren cin abinci da na shan barasa sun rufe da wuri. A Portugal kuwa kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasar ya ce ana dawo da wutar sannu a hankali. An saki 'yan majalisar hamayya huɗu a Hong Kong da ake ɗaure da su saboda saba dokar tsaron ƙasa China. Claudio Jeremy Tam da Gary Fan da Ko Kake na daga cikin mutane 47 da aka gurfanar da su a gaban kuliya bayan da suka gudanar da zaɓen fidda gwani a shekarar 2020 domin zaɓar 'yan takara masu ra'ayin dimokuraɗiyya a majalisar dokoki. Dukkansu hudun sun amsa laifinsu, don haka ne ma aka rangwanta musu. Sanya dokar tsaron ƙasa da Beijing ta yi a Hong Kong da ya biyo bayan gagarumar zanga-zangar neman komawa dimokuraɗiyya, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatocin ƙasashen Turai sun yi Allah wadai da ita. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da ƙoƙarin yaudarar duniya ta hanyar ayyana tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 3 a mako mai zuwa. Fadar Kremlin ta ce za a dakatar da yaƙin ne daga ranar 8 ga watan Mayu zuwa 11 ga wannan wata, wanda ya zo daidai da bukukuwan samun nasara kan sojojin 'yan Nazi da Jamus ta yayin yaƙin duniya na biyu. Sai dai Mr. Zelensky ya ce sanarwar an yi ta ne da manufar tabbatar da lumana yayin faretin sojojin Rasha.
Critics of the Kremlin will not see this ceasefire.
Wakilin BBC ya ce su ma masu sukar Rasha ba za su ga wannan tsagaita wuta a matsayin an yi ta ne da zuciya ɗaya ba. Face ma wata toshiyar baki ga White House da nufin nuna wa shugaba Trump cewa Rasha ce mai son zaman lafiya. Shi dai shugaba Zelensky na Ukraine ya yi kiran a tsagaita wuta cikin gaggawa tsawon kwanaki 30, wanda zai samar da tushe ga abin da ya bayyana a matsayin diflomasiyya ta gaske ba wai ta gangan ba. 'Yan sanda a Arewa maso gabashin Najeriya sun ce fararen hula 26 ne suka mutu lokacin da babbar motar da suke ciki ta taka wani bam a gefen hanya kusa da iyakar ƙasar da Kamaru. Sun ce yara shida da mata huɗu na cikin waɗanda harin ya ritsa da su a jiya Litinin kusa da Gamboru Ngala a jihar ta Borno. Tun a watan Janairu ne ake ci gaba da samun ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankin, yayin da ɓangarori biyu masu gaba da juna na mayaƙan da suka hada da Boko Haram ɗin da ISWAP ke ta fafutukar ƙarfafa ikonsu a yankin. Sojojin Najeriya dai sun fuskanci ƙalubale saboda ƙarancin kayan aiki da zarge-zargen cin zarafin ɗan adam, ciki har da kuskuren kai hare-haren jiragen sama na soji da suka janyo mutuwar fararen hula 'yan baruwana. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuwa sai rahotanni. Kamar yadda aka ji watakila a labaran duniya, kafar watsa labaran gwamnatin Canada CBC ta nuna alamun cewa jam'iyyar Liberal ta Prime Minister Mark Carney na kan hanyar lashe zaɓen ƙasar kuma za ta kafa gwamnatin gaba. Sai dai kuma ba a san ko Mr. Carney yana da isasshen goyon baya da zai samu rinjayen kujeru a majalisar dokoki ba, ko kuma sai ya nemi haɗakar sauran jam'iyyu wajen kafa gwamnati. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Nasarar da ita ce ta huɗu a jere ga jam'iyyar ta Liberal ta masu sassaucin ra'ayi a wannan zaɓe da ke zaman ɗaya daga cikin mafiya muhimmanci a tarihin ƙasar ta Canada. Duk da cewa ba za a iya tabbatar da ko jam'iyyar za ta ci isassun kujerun da za ta kafa gwamnati mai rinjaye ba, to amma abin da kusan zai tabbata a yanzu shine Prime Minister Mark Carney, wanda ake yi wa kallon sabon yanka rake a siyasa, ya kama hanyar ci gaba da riƙe wannan mukami. Wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta Liberal na bayyana yadda suke ji kan yanayin sakamakon da ke fita. Ga abin da waninsu yake cewa. Ya ce, "Ina matuƙar farin cikin ganin 'yan jam'iyyar Liberal na kan gaba. Na ji takaicin yadda 'yan ƙasarmu suka baiwa masu ra'ayin riƙau ƙarin kujeru fiye da yadda suka cancanta. To amma ina farin ciki masu sassaucin ra'ayi na kan gaba, kuma ina da ƙwarin gwiwa za su samu rinjaye." Sakamakon dai ya nuna gagarumin sauyi ga goyon bayan jam'iyyar Liberal ɗin, wadda da farko take can baya a farin jini, yadda ta farfado ta yi wannan shan kai take neman yi wa 'yan Conservative ɗin fintinkau sakamakon barazanar shugaba Donald Trump na Amurka na mamaye ƙasar ta Canada, lamarin da ya zamo shine ya ɗauki hankalin masu zaɓe. Tuni dai babban abokin hamayya Prime Minister ya taya shi murna.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan, yanzu kuwa sai Najeriya. Mayakan Boko Haram sun halaka kimanin mutane bakwai yayin wani hari da suka kai wani gari da ake kira Koful da ke karamar hukumar Chibok a jihar Borno, arewa maso gabashin ƙasar. Mayakan dai sun wa mutanen ne yayin da suke tsaka da zaman makokin wani mutumi da ya rasu bayan yin jana'izarsa, inda suka buɗe wuta tare da banka wasu jami'u da gidaje wuta. Malam Modu Mustapha shine shugaban karamar hukumar ta Chibok, ya kuma min ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Jiya ne misalin ƙarfe 5 da wani abu akwai rasuwa da aka yi, ana wajen makokin rasuwa, kawai a hankara kawai sai ga mashina sai harbi kawai. Mutane sun tashi sun fara guduwa, ana bin su kamar dabba a jeji, ana ta harbe su, ana ta kone-kone. Har mangariba ta wuce mayaƙan Boko Haram ɗin suna nan, sai da sojoji suka dawo tukuna suka tafi.
Dama ana fama da har-haren na Boko Haram ne a wannan yanki a kwanan nan?
Kwanakin baya an ɗan yi shi, amma ya kai wata ɗaya biyu an samu saukin shi. Sai ga jiya kuma suka sake bullo ta wannan hanya.
To kamar bisa bayanin da ka samu a matsayinka na shugaban ita wannan karamar hukuma ta Chibok, a wani yanayi su 'yan Boko Haram ɗin nan suka shigo, aya suka shigo suka cimma waɗannan mutane?
Mayakan nan sun shigo ne da baburansu da makamansu, da suka shigo kawai suka afka ma mutane suna wajen an yi jana'iza, suna wajen makoki, kawai suka afka musu da ruwan wuta, kawai bindigogi suka fara harba musu, suka banka wuta ma wasu church da gidaje, suka fara harbin mutane, aka rasa rayuka, wayansu sun jikkata.
Lokacin da aka kira ka aka sanar da kai abin da ke faruwa, wani mataki ka ɗauka?
Ana kira na ina sai na kashe waya na kira sojoji, na gaya musu fa ga halin da ake ciki. Kuma nan take suka ɗauki shiri suka fita. Suna fita shine su ma mutane suka ma'aikatan Boko Haram suka kama hanya, aka ce suka bar garin. Amma kafin sojoji su fito su riga sun ɗauki rayukan mutane.
Mutum nawa?
Mutum bakwai a yanzu dai, mutum bakwai.
To kamar an kore su ne daga cikin gari ko a har yanzu suna nan tare da mutane?
A'a, an kore su.
Kun san daga wani ɓangare suka shigo?
Eh, sun shigo ta ɓangaren Sabon Gari Wajirako, ta ɓangaren Dambuwan nan. Suna nan a tare a wannan yankin, shine suka ɗauko babura suka zo suka samu wayannan mutane na suka auka musu.
Yanzu wani yanayi mutanen wannan gari suke ciki?
A yanzu da ina maka bayanin nan, ina jin yara sai da na nemi su taburma yanzu mai tukuna na kawo ma yara kanana da suka bi jeji aka tattaro ana kawowa. Duk an watsa a jeji.
Har yanzu akwai mutane a daji kenan ko kun kwaso su kun da su cikin gari?
Akwai mutane a jeji. Akwai mutane a jeji kai. Akwai mutane a jeji yanzu haka da muna nan an rarrabu ana bakin gari bakin gari ana jiran wayanda ake shigo da su.
Ya yanayin zamantakewar mutane yake a wannan gari?
A kasan Kwafin da inda wani abun ya afku, mutane ne wanda masu noma ne da kuma makiyaya. Mutane suna walwalansu, suna komen su, ana karatu a wajen, ana walwala, mutane na yawo, ana komai a wajen.
Malam Modu Mustapha kenan, shugaban karamar hukumar Chibok a jihar Borno. To za ku iya samun ƙarin bayani kan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. To wannan rikici na Boko Haram da ma sauran rikice-rikicen da suka zamewar na Najeriya tamkar tsinkewar carbi na ci gaba da haifar da samun 'yan gudun hijira. Waɗanda a yanzu haka waɗannan 'yan gudun hijira suka fara nuna damuwa game da ƙarancin abincin da suke fama da shi tun bayan da wasu hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke samar da tallafi ga irin waɗannan sansanoni suka bayyana rufe ofisoshinsu a ƙasar. Hukumomin dai sun haɗa da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP da ofishin samar da tallafin jin ƙai da sauransu. Matakin kuma ya biyo bayan zabtare kaso mai yawa na kuɗaɗen da ake ba su da ƙasar Amurka ta yi, lamarin da ya sa ake fargabar zai shafi miliyoyin 'yan gudun hijira a duniya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan gudun hijirar da ke rayuwa a sansanoni daban-daban a Najeriya sun bayyana fargaba game da matakin da hukumar bayar da tallafin na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ɗauka da dakatar da ayyukansu a ƙasar, abin da kuma ake hasashen zai bar baya da ƙura, kasancewar zai haifar da ƙarancin abinci da magunguna da sauransu. Jihar Borno da Yobe na daga cikin wuraren da rikicin Boko Haram ya raba dubban mutane da gidajensu, har ma wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun bayyana yadda hakan ta zame musu babbar damuwa.
To, sunana Abdullahi Ahmed, ina Bunyadi. Gaskiya ya shafe mu yanzu ma, ba ma zai shafa ba, ya riga ya shafa ma sosai ma. Don saboda yanzu haka dan kwanaki da suke dan raba mana, kamar WFP tana dan raba mana abinci, tana ba da, ana zuwa irin kashi cikin nan ne, ana zuwa ana karɓa a shago bendo, zaka je karɓa kayan abinci haka, abin da dai kake so da za a baka. To wallahi yanzu da aka daina ba da wannan abin nan, ba ƙaramin matsiyacin hali aka shiga ba. Mata da yara ka ana cikin wannan halin nan na wahala. Sai wani in ya zo ma complain ma, kai ma da kake ga kai din ma baka da shi, amma wallahi za ga hakan gwara kai. Saboda wani zai iya zuwa zo ya ce ma shi ya kai kwana 3 ma bai ci abinci ba.
Sunana Ismaila Doron Baga. Gwargwadon hali dai alhamdulillah dai ba ma cewa komai dai sai dai addu'a a irin yanayin rayuwar da ake fama da ita yanzu. Gaskiya za a samu mummunan haɗari dangane da jama'a saboda Allah. Domin gaskiya al'umma sama mutane yawa yasa yara ga sunan yanzu kan layi suna ta barace barace, yara suna ta mika hannunsu da Allah ya taimaka musu. Gwamnati in ta shiga cikin wannan lamarin ta tallafa ma 'yan gudun hijira za su samu sauƙin rayuwa.
Kazalika ƙungiyoyin da ke rajin tabbatar da adalci a Najeriya sun soma kiraye-kiraye ga gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakan da za su cike gibin da hukumomin da Majalisar Ɗinkin Duniya za su bari. Malam Zakari Adamu shine shugaban rundunar adalci a shirin Arewa maso gabashin Najeriya.
Ka san shi wannan abu da ya faru yanzu dai, tun daga lokacin shugaban ƙasar Amurka nan da ya mulki yanzu aka samu wannan babbar matsala ɗin, wanda duk guraren da ka san akwai kam ɗan gudun hijira kenan. To a yanzu sun sami ƙarancin ba da tallafi, tunda abu ne wanda ya zo ba sai wato ya jefa mutane a cikin muguwar musiba.
Kasancewar sansanonin 'yan gudun hijira wuri ne da akan samu dubban mutane da rikici ya raba da muhallansu ko kuma garuruwansu. Shin kana ganin wani hali ne su waɗannan 'yan gudun hijirar za su iya shiga idan har tallafin da ake ba su musamman na abinci ya yanke?
Wato in dai aka ce wannan tallafin da ake ba su abinci yanzu ya ba an daina ba su shi, to za a shiga wani hali ne mummuna. Menene mummunan hali? Na farko dai ka san aka ce akwai yunwa, to masifa tana gurin. Don duk wani abu za ka iya samu a gurin na barna. Fitintunu suna nan suna faruwa wanda za su yi sauƙi, amma yanzu yau ka ji an kashe mutane a nan, gobe an kashe mutane a can. Wannan abu ne wanda kusan ya soma dawowa yanzu a nan jihar Yobe yanzu. Amma ya kamata mu Najeriya ya kai mu tallafa wasu ƙasashe na duniya ma wallahi. Ya kamata a ce duk an wuce wannan matsayi a duke da Allah ya ba mu a Najeriya. To kaga wannan abu ne wanda abin takeici wanda in da Najeriya ba ta tsaya kan kafarta ba, in za a shekarar ɗari nawa akan haka za mu tsaya wallahi.
A cikin wata wasiƙa da shugaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai samar da tallafin jinƙai, wato ONOCHA, Tom Fletcher ya rubuta, ya sanar da cewa za su dakatar da ayyukansu sakamakon gagarumin raguwar yawan kuɗaɗen da ake samar musu da yawan su ya kai kusan dala miliyan 60. Haka shi ma babban daraktan shirin samar da abinci na WFP ya ce sun samu gibi a ɓangaren kuɗaɗen da Amurka ke tallafa musu da kusan kashi 40 cikin 100, inda hakan zai shafi ƙasashen Najeriya da Kamaru da Colombia da Eritrea da Iraki da Libya da Pakistan da Turkiyya da kuma Zimbabwe. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To, Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Daga ba a cikin shirin muna tafe da hira ta musamman da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. To har yanzu dai muna kan batun tsaro a Afirka ne, inda tarayyar Afirkan ta yi kiran haɗin kan gaggawa domin magance barazanar mayaƙa masu da'awar jihadi a yankin Sahel bayan harin da aka kashe sojojin Benin sama da 50. Yankin dai da ke kan iyaka wato da Nijar da Burkina Faso na fuskantar sabbin hare-hare a baya-bayan nan. Kuma gwamnatin Benin ta ɗora laifin ga mayaƙan da ke kwararowa daga makwabtanta da kuma rashin haɗin kai tsakaninta da Nijar da Burkina Faso. A hirarsa da Auwal Ahmad Janyau, masanin tsaro Dr. Kabiru Adamu da ke binciken tsaro a yankin na Sahel ya ce matsalar tsaron nan fa babbar barazana ce.
Ba shakka a 'yan shekarun nan na baya-baya muna ganin yadda ƙungiyoyin da suke kirarin jihadi suke ƙoƙarin kusawa ƙasashen da ke kusa da teku. Yawancinsu dama asalinsu a ainihin cikin yankin Sahel ne. To amma saboda wayansu dalilai wanda na taimaka ma yadda suke gudanar da ayyukansu, to sai suna ƙoƙarin kusawa waɗannan ƙasashe, misali ƙasar Benin, ƙasar Ivory Coast da ƙasar Cameroon ma, da har da ma ƙasar Ghana. Yawancin ƙasashen da ne da suke kusa da teku. To a ƙarƙashin wannan ne muka ga wannan hari na baya-baya wanda aka kai ma ƙasar Benin.
Kaman suna yin ƙaura ne koko a'a suna ƙara ƙarfi ne zuwa ƙasashen da ke kusa da tekun?
E, wato kusai suke yi, kuma da yake saboda yanayin da ake da shi a ƙasashen yankin Sahel ɗin kusan ba su yi yawa ba a wayannan ƙasashe da ke kusa da teku, wato ma'ana talauci, rashin ilimi da matsalar zamantakewa na tsakanin al'umma da rashin ƙarfin gwamnati da dai sauransu. To sai dai kaga sun kai hari haka sun janye, amma dai suna da niyya, kuma ga dukkan alama so suke su samu dama na mallakar misali gari wanda ke da iyaka da teku, saboda damar da za su samu na shigowa da ababe da kuma ko kuma hitar da kaga misali akwai fahimtar da ake da shi na cewa duk inda ake da ma'adinai to suna da ƙarfi a wurin, to mai yi waƙi da niyyar su kenan don su samu damar kasuwanci da ababen da suke haƙowa da ko kuma da suke da mallaka.
To kamar akwai wani abu da kuke ganin yake ƙara rura wannan rikici, musamman kila idan aka yi la'akari da haɗin kan ƙasashen?
Ba shakka kusan haɗakar da ake da su dama masu ƙarfi guda uku ne zuwa guda huɗu. To kusan dukansu gaskiya sun tarwace yanzu. Akwai wannan G5 ɗin wanda yanzu kusan babu ta, akwai rundunar ƙasa da ƙasa wanda ke tafkin Chadi, Multinational Joint Task Force, sannan akwai wannan Accra Initiative. To da Multinational Joint Task Force ɗin da Accra Initiative duka suna nan suna tangal-tangal, kuma irin haɗin kan da ya kamata da musayan bayanai wanda ya kamata don ƙarfafa ma yunkuri da su jami'an tsaro suke kusan gaskiya babu shi.
To, haɗin kai tsakanin wannan ƙasashen gaskiya shine muhimmin abu.
Dr. Kabiru Adamu kenan, mai bincike kan harkokin tsaro a yankin Sahel. Daga batun tsaro a yankin na Sahel sai kuma na lafiya a Jamhuriyar Nijar. Inda yanzu haka ana can ana ci gaba da wani zama a birnin Yamai tsakanin likitocin ƙashi da masu ɗori na gargajiya da zummar inganta aikinsu. A Jamhuriyar Nijar dai dubban mutane ne kan yi haɗari a kowace shekara ke samun kulawa ta wannan hanya. Bangarorin biyu dai na musayar shawarwari da ƙwarewa ta yadda za su inganta harkar ta ɗori a zamanance da kuma a gargajiyance. Rayyanatu Haruna likitar ƙashi ce a Yamai, ta kuma yi wa Cima'ila Yusufu ƙarin bayani kan taron.
Dalili na farko kuma mahi mahimmanci shine ƙulla hulɗa. Sanin mu ne mu duka mu da likitoci ne da mu ɗin da su. Akwai likitocin zamani, akwai likitocin gargajiya. Kuma mu duka mun sani zamani ya hito ne daga gargajiya. Kenan ba a yi wa tsinke wannan alakai. Yau irin zaman da ake yi abun kamar ya dan ya samu tangarɗa. Na ɗaya daga cikin makasudin wannan gamuwa shine hwalhwado da wannan alaƙai. Tunda likitocin gargajiya da na zamani. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanda dai Hausa ke cewa mu dukan mu da mu da su ɗin bori guda muke ma tsahi. Menene bori guda muke ma tsahi? Mu dukan mu kowane watan shi shine lahiyar al'umma. Wanda duk ya zo ko wajen mu ko wajen su, idan ka zo da rashin lafiyar ka, muna fatan mu kowane ya samu kulawa ta musamman dan Allah Ubangiji ya bashi lahiya, dan mu magani ke gare mu.
To mece ce fa'idar haɗuwar wannan ta tsakanin maɗoran gargajiya da kuma likitoci masu kula da sha'anin ƙashi? Me yasa kuka buƙaci wannan haɗuwa? Akwai wata matsala da kuka hango da kuka ga akwai buƙatar ku zamna wuri ɗaya?
Fa'idar wannan zama, zamani ya hito ne daga gargajiya. To amma da zamanin nan ya hito daga gargajiya sai ya kasance ci gaba ne. In an ce ci gaba kenan, duk yanda aka yi in an hwaro daga farko ana son ƙari. Kai mai maganin gargajiya, akwai wasu abubuwa da za su kasance sun zo wurinka, kana da bakin iliminka wanda kake da shi. Abun da muke so mu cimma shine idan mutum ya zo ko da kariya ko da gusɗewa ko da ɗori, na kalle ta ni mai maganin gargajiya, na san tsakanina da Allah ga abun da na sani, ga abun da nake iya yi, ga abun da wanda a'a sai an je gaba. Abun da muke so yau mu gane ga ire-iren karyoyin da addakwai, ga nau'o'ikansu, ga wanda lalle lalle idan an ɗora gida masha Allahu za su kasance an samu lahiya. Akwai kuma wasu gaskiya su ma da kansu masu maganin sun sani da akwai wasu nau'ika na kariya ko na gusɗewa, duk yanda za ka yi ka ɗora su a gida abun zai yi wahala. To abun da muke so mu gane ma juna.
Kenan kuma a ɓangaren ku likitoci kun san akwai wasu ayyukan da ke buƙatar gargajiya.
Buƙatar na gargajiya muna iya cewa eh, tunda ai yanda muka ce al'umma ce. A cikin al'umma kuma kowa da inda hankalin shi ya kwanta. Akwai wanda ana iya zuwa a yi su a gargajiyance, akwai kuma waɗanda gaskiya dole dole ala tilas sai likita. Abun da dai mahi mahimmanci da mu da su ɗin, abun da muke so a gane kowa yana da wurin shi cikin al'umma. Sannan kuma da mu da su kowa magani yake yi, Allah adda lahiya. Kenan in abu ya zo gare ni, in na san da lalle lalle bani iya ma mai kariya ko mai gusɗewa magani, in bar shi ya je inda za a duba shi, saboda wasu abubuwa dole sai da na'urori ko ana so ko ba a so. Yau in ka ɗauki cikin mace, wasu in sun kalla suna iya cewa kaza ne ko kaza ne, amma takamaimai in ina so in ga me ke cikin cikin mace dole sai na je na sa radio, na sa ecography. To mu ma cikin harkar kariya ko gusɗewa ko tartsewar ƙashi akwai irin wa'annan na'urorin waɗanda gaskiya fi sibilillahi duk iliminka idan baka je ga na'ura ba akwai wasu abubuwa da sai sun riƙe maka. To shikenan sai in bari ya je likita.
Rayyanatu Haruna kenan, wata likitar ƙashi a Jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya kan cikumurɗar siyasa, inda wani jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya gargaɗin cewa ƙoƙarin rusa jam'iyyar tamkar yunƙurin murƙushe dimokuraɗiyya ne. Alhaji Sule Lamido tsohon gwamnan jihar Jigawa ya ce ficewar wasu 'yan siyasa daga PDP zuwa jam'iyya mai mulki wani tuggun siyasa ne da ba zai yi wa 'yan siyasar daɗi ba a nan gaba. A tattaunawarsu da Zaharaddin Lawan, ya ce yadda wasu jigajigai ke ficewa daga PDP abu ne mai matuƙar haɗari ga Najeriya. Ga ƙarin bayanin da ya yi.
Yawan wato ƙarfin azaba da ainihin tursasawa da karyawa da takewa alama shine mulki ya zo ƙarshe kenan. Haka yake tarihi. Saboda haka na sha faɗa cewa Tinubu na san shi ɗan APC ne, amma garin da ya zaɓe ya rantsa ya zo shugaban Najeriya. To gani cewa duk Najeriya kayansa ne.
Kuma ba magana PDP ko APC a wajen mulkin nan. Kamata a ce adalci zama shine jagora. In yi so ya bar mu mu yan PDP mu rigima da yan APC a jam'iyyar ce ba ruwansa. Amma a zo a ce ya amfani da mulkin Najeriya wanda yake hakkin kowa da kowa ne akan yakar hamayya. To na ganin dabara ce wacce gurguwa. In yi in bai hankali ba abin zai ci shi.
Da wannan kamar ma iya cewa ɗauki ɗaiɗai da ake wa 'yan jam'iyyar PDP zuwa APC, anya ba kwa ganin wankin hula zai kai ku dare kafin ku samu abin da kuke buƙata?
Yau ga ikon Allah. You see, kana maganar Najeriya, kana maganar jami'ar PDP. Kana maganar Najeriya, hukumar Najeriya, zaman lafiyar Najeriya, haɗin kan Najeriya da kuma dimokuraɗiyya a Najeriya. Kai kana maganar wani a PDP. Ai magana shine abin da yake din shine duk wasu tsari na siyasa yake so ya karya. Saboda ka bar ganin abin cewa a'a PDP kewa. PDP domin nan ne ake mulkin manyan mutane.
Eto amma su abin da suke cewa shine su makomar al'ummarsu da ci gabansu suke kallo, shi sa suke sauya sheka daga PDP zuwa APC.
Shi na duk na yadda. Shi ne ai dole ai ka faɗi hujja ko? Amma magana shine in mai faɗa wawa ne, majin ba wawa ba ne?
Ku ne iyayen jam'iyyar PDP. Ba ka ga za a ce kamar kun gaza kuna ɗora wani laifi?
To, wannan ka ya faɗa. Amma magana shine alal misali kalli Okowa. Ƙarshen girma shine mun ce ya zama ɗan takara nawa. Mun tafi shugaban Najeriya ko? Wannan gazawa ce a gunmu. Wannan karamci shine gazawa a gunmu. Da zai tafi a yanzu me yasa zai tafi? Me yasa bai tafi wata shida ba? Ai ni abin shine kaji ko? Ni sai wallahi abin kunya kunya nake ji. Ina ji Okowa kunya, ina ji.
Kusan shekara 2 kun kasa warware rikicin PDP da ya dabaibaita, sai ɗauka alkawari kusan koyaushe ku iyayen jam'iyya cewa za ku gyara.
Duba haba haba yaro ne ka zarde.
Takamaimai zuwa yaushe?
Zarde yaro ne ka zarde. Kaji ko? Idan rigima ake tsakanin jam'iyyar APC da PDP babu laifi. Amma magana shine ƙasar Najeriya shugaban ta yake ana da haƙƙi akan APC da PDP. Da ma wanda baya siyasa ya da matsayin haƙƙi akan kowa da kowa. Shine ya ba da gudunmawa a haƙe mu. Ya zami.
Yanzu kenan kuna ɗaukar laifin cewa gwamnatin APC ita ke muku bita da ƙulli?
Yau ai maka shine ga misali ko ba gani ba me fara Delta. Saboda haka idan an kai matsayin cewa shi tana kai matsayin cewa yana ganin cewa yau a yanzu shine ainihin babban dodo wanda ba tsoron kowa ba shaka kowa kuma dukkan tsarin mulki yana hannunsa. Saboda haka zai karya wanda yake so ya raya wanda yake so mu je zuwa.
Amma kana da ƙwarin gwiwa cewa za ku warware dukkan wani abu da yake damun ku da har ya sa wasu suke ficewa daga cikin ku?
Wai magana shine zardin kaji ko? Kai kana bila maka magana PDP PDP abin ya wuce PDP. Abin da ake a yanzu kar ka bi shi akan matsayin PDP. Shine ana maganar makomar ƙasar ne rusa PDP da kawai kaza rusa ƙasa ce. Saboda haka nan gaba ba wanda yake zai ce ya tsira babu shi.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido kenan. To yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a buga wasan farko zagayen dab da ƙarshe a Champions League tsakanin Arsenal da Paris Saint-Germain a Emirates. Wannan shine wasa na shida za su ke cire a tsakanin sa gasar ta zakarin Turai. Arsenal ta yi nasara biyu da canjar uku. A kakan nan sun fuskanci juna a gasar ta zakarin Turai inda Gunners ta ci biyu babu ko da Emirates cikin Oktoba.
Sunana Ibrahim Inusa, IB Ababa mai Arsenal. Gaskiya na san cewa tim ɗina ta Arsenal tim ce wanda already mu nasara dama a jinin mu yake. Kuma in Allah yadda za mu yi wa ainihin PSG wankin babban margo a wannan wasa.
Sunana Justice Awal Aminu Saminaka mai PSG. Wannan wasa da za mu yi da Arsenal, kada su ga cewa gidansu za mu zo, no, mu ne muke da wasan nan. Mu a wannan kakar ba mu da gida ba mu da waje, ko ina muka kama ci za mu yi.
To sai dai PSG ta doke Manchester City a cikin rukuni ta kuma fitar da Liverpool a zagayen 16 a gasar ta zakarin Turai. Ita ce ta waje da Aston Villa a kwata final, za kuma ta kara fuskantar wata ƙungiyar daga Premier League. Arsenal da PSG ba wadda ta taɓa lashe Champions League a tarihi. Liverpool ta tsayar da ranar 26 ga watan gobe domin yin bikin lashe Premier League da ta ɗauka a bana na 20 jimilla. Ranar Lahadi Liverpool ta sharara 5-1 a ragar Tottenham a wasan mako na 34, yan sauran kara huɗu a kammala kakan nan. Arsenal ce ta kare a mataki na biyu da tazarar maki 15 tsakani da Liverpool. Daga ƙarshe an soke wasannin ƙwallon tennis a Madrid Open a jiya Litinin bayan da aka ɗauke wutar lantarki a babban birnin Sifaniya. Ɗaukewar wutar ta sa an soke dukkan wasannin rana da na dare da ya kamata a kecire ne, in ji mahukuntan gasar.
To a gaida Muhammad Abdu da kuma Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin, har ma da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa a gaida kuma masu sauraron mu, haɗu a da wato nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.